Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Allah sallallahu alaihi wasallam kashe shi ake yi. Ko da mutum ya tuba, tubar sai dai ta amfani shi a lahira, amma a duniya kashe shi ake yi. Sai dai zartar da hukuncin baya hannunka, baya hannuna, baya hannun wannan, yana hannun hukuma. Ya zama wajibi hukuma ta kashe shi, ya zama wajibi alkali na kotun musulunci ya yanke masa hukuncin kisa a kashe shi, saboda shi datti ne a cikin jama'a. Don zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen ta'addanci kenan a ban kasa. An gane ko? Ko da mutum ya ce ya tuba, alkali ba zai ce an yafe kisan ba, sai a ce to wannan tuban ta maka amfani a lahira watakila, amma dai a nan sai mun kashe ka dan kar wani ya ƙara zagin manzon Allah. Wannan shine hukuncin sa. Idan ba a yi masa wannan ba kuma, to kenan bai halatta mutane kuma su rinka mu'amala da shi ba, bai halatta a bashi aure ba. In yana aiki ƙarƙashin ka, kamata ka kore shi, ba ya da wani amfani. Datti ne shi, bai kamata kana zama da shi wuri ɗaya ba, bai kamata ma a rinka masa magana ba ko ya masa sallama. Mutumin da baya ganin annabin ka da kima, to kai kuma wace kima zaka bashi, wace daraja zaka bashi? Dan Allah, a wajen ku akwai wani abu mai kima mai daraja da ya wuce manzon Allah? Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
To jama'a, wannan ita ce karatun Malam Ja'far da ya yi game da wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato akwai mutanen da suka ɗan min tambaya game da wannan karatu bisa kuma kiyasi ko in ce hukunci da matasa suka yi ma wannan Deborah ɗin ya ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sokoto. To ina so zan ɗan yi ɗan tsokaci kaɗan da Allah jama'a su bani aron lokaci game da wannan ƙadiyya na Malam Ja'far. Abin da Malam Ja'far ya faɗa har yanzu ba magana ce wacce take kuskure ba, haka ne magana ce, kuma mu ma abin da muke faɗa kenan. To amma sai dai halin juya, me ake cewa ne da Hausa? Wato halin juya hali ne ake cewa, yanayi da ya kai ga hakan ya faru. Duk wanda yake so ya samu amsar wannan magana kai tsaye ya same ta ta maganar Dr. Mansur Sokoto da ya yi cewa idan akwai matakin da in an kai ba a iya ɗaukan, ba a iya barin abu, ba a iya haƙura sai dai ɗaukan doka a hannun. Ko da hakan dama ya saɓa ma doka, amma haka dai dole a haƙura. Kamar mutumin da ya zo samu wani yana dukan mahaifiyarsa. Wanda ya zo samu wani yana dukan mahaifiyarsa, kaga ai sanda zai zuciya za ta ɗebe shi ya hukunci, ba za ka san sanda za ka yi wani hukuncin ba. Kuma ai ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne, kamata ya kai shi ga hukuma, amma kuma za ka ɗau doka a hannunka lokacin ba don kuma sai don kariya ga mutuncin mahaifiyarka da yadda mahaifiyarka ta take da kima a idonka. Kuma mun ce a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so ni sama da yadda yake son kansa da iyayensa da 'ya'yansa. To kaga nan idan mahaifiyarka tana da kimar da zaka iya ɗaukan doka a hannu sometimes saboda munin abin da ake mata, to ina ga kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda zaka ɗauki doka a hannun baka sani ba. Dan haka wayannan matasa da suka wannan abin dole mu musu uzuri bisa yanayi da suka samu kansu a kai. Saboda haka maganar Malam Ja'far babu kuskure cikin ta, haka ne. Ta maganar Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da yake cewa ana barin hukuma ne ta ɗauki doka inda dokar take, wannan gaskiya ne. Inda akwai doka lallai a bar hukuma ta ɗauki doka a hannunta. Inda babu doka kuma to ba za mu bari kuma kara zuba ba, muna zaune kullum mutane suna amfani da rashin doka suna cima Annabi sallallahu alaihi wasallam sabula da kuma zarafi. To dole a san nai. Kaga yanzu ya rage ga hukuma in tana so hakan ya daina faruwa, to ta wato ainihin yi ƙoƙari ta ga cewa duk wani abin da ya faru makamancin haka ta ɗauki matakin da ya dace. To saboda haka a wannan ƙadiyya nake ba ma sauran mutane amsa kan cewa maganar Malam Jafar tana kan hanya, su ma abin da matasan suka yi suna kan hanya, saboda fushi ne ya ɗebe su saboda ƙaunarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa suka ɗauki matakai da doka a hannunsu. Kuma wannan misalin kaɗai ya isa kowa game da yadda mutum zai iya ɗaukan doka a hannunsa bisa kuskure. To in ma sun yi kuskure, kamar yadda muke faɗi, kuskuren su bai kai kuskuren wanda ita kuma ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka mutanen da suke ganin cewa suke ma shakka ko an yi haka, bai ma kamata kai shakka ba, saboda an yi ɗaya An yi biyu a Najeriya, ba ɗaya ba sau biyu ba. To, bari mu ji jawabin Sheikh Albani, sai mu ƙara da shi jawabinsa bisa abin da ya faɗa game da ƙadiyar in an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai mu ɗan ƙara mutane haske game da haka.
Alherin manzon Allah ƙwaya ɗaya da in muka fito da shi zai dargaje wannan sharrin, amma me yasa ba za a fito da shi ba?
Bari in ɗan dawo da shi baya saboda
Sannan ku mutum ku gaya mana wannan wanda zai iya tsayawa matsayin wannan mutumin da kuka karanta tarihin shi.
Yawwa.
Wajibi ne musulmi su sani da cewa idan an ɓaci manzon Allah da sharri 100, muna da alherin manzon Allah ƙwaya ɗaya da in muka fito da shi zai dargaje wannan sharrin, amma me yasa ba za a fito da shi ba? When the Moon Split, The Sealed Nectar, waɗannan littattafai ne na tarihin manzon Allah da duk duniya ba a rubuta tarihin manzon Allah da turanci kamar su ba guda biyu. Me yasa ba za a buga su a ba da su kyauta ba? Amma abin takaici, daga cikin littattafan tarihi yau su ne suka fi kowaɗanne tsada a duniya. Ba yadda ba mu da Abdulmalik da yake buga su ba cewa waɗannan littattafan tun da na tarihin manzon Allah ne, su fi kowaɗannan littattafai sauƙi a maɗaba'arka. Amma kawai sai ce gaskiya ne, gaskiya ne. Amma a aikace fa, duk wani littafi da aka yi tarihin manzon Allah bai kai ingancin waɗannan guda biyu ba: Ar-Rahiqul Maktum da Sealed Nectar, sai kuma When the Moon Splits, Wan Shaqqal Qamar, jiya na zo da shi. Waɗannan littattafan kar ka sake in kai ɗan boko ne kana ƙaunar manzon Allah baka karanta su ba. Amma sun fi kowaɗanne tsada. Me yasa ba za su yi sauƙi? Me yasa ba za a buga miliyoyin kofi a je a raba wa kowa ba? A je a raba wa kafirai, a bi jami'o'i a raba professors, a je a samu philosophers, a je duk a raba musu, a ce ga tarihin mai gidanmu ku karanta. Me kuke da ƙalubale a kai? Za mu amsa muku. Sannan ku gaya mana wannan mutum kuke da shi wanda zai iya tsayawa matsayin wannan mutumin da kuka karanta tarihin shi.
To, wannan shine jawabin Sheikh Albani Zaria marigayi. Allah ya gafarta masa, game da abin da ya shafi kadiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an zage shi. Ko shakka babu, ya kamata ya zama na cewa za ka ga coci-coci da dama idan suna zuwa suna ɗaukan Bible, New Testament da Old Testament, suna rarraba a makarantunmu na boko da sauran gurare kyauta, ba don kuma sai don a karanta abin da ke cikin Bible. Amma abubuwa na abin da ya shafi irin wannan, madadin mu mu riƙa ɗauka muna rabawa kyauta. Yasa inda ƙasashen Turawa suka fi mu kenan, musulman mu da suke ƙasan Turawa haka suke yi. Zaka zo ga gashi nan littattafai ne na tarihin Annabi da sauransu, zaka an sa "not for sale, not for sale", gashi nan kawai mutum an zuzzuba su, kawai ka zo kawai in kana so ka ɗauka ka wuce. Irin wannan idan an yi shi ana yaɗawa, ana babbawa mutane da turanci, ana fassarawa, to shine zai sa su riƙa sanin waye Annabi, domin da daman su suna zagin Annabi ba san ko waye ba. A inda za ka gane haka, rubutun da wani bawan Allah ya yi yake cewa abin da Deborah ta yi bata kyauta ba, saboda amma babu abu cikin abin da ta faɗa a voice ɗin na zagin Annabi, ya ce ba wani matsala ba ne a wajen shi da ita, amma matsala ne a wajen musulmai saboda suna ganin wannan annabin da kima. To su ma ɗin ba su san shi ba ne. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, kamar yadda Allah ya faɗa. Ko dai ba su san manzon su ba ne yasa suke masa inkari, suke kinsa, suke guje masa, suke cin zarafinsa. To a nan wajen idan muka yi amfani da wannan dama da muke da shi ta abin da ya shafi dukiya da sauransu, a riƙa buga littafan tarihin Annabi ana yaɗawa, ko summarizing nasu a riƙa ana ba wa mutane da turancin su riƙa zuwa suna karanta su san waye Annabi. In suna da tambaya su zo su tambaye mu, muna da amsoshi dubu da za mu ba su cikin tambayar su ƙwaya ɗaya. So a wannan mataki nake ganin cewa kuma mataki na abin da ya shafi alheran Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamana cewa mu riƙa yaɗawa. Idan muna yaɗa wa'innan alkhairan, to shine zai ƙara bayyana ma mutane waye Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko summarizing a riƙa yi game da Annabi da ɗabi'unsa kyawawa da mu'amalarsa mutane, musamman waɗanda suke yawan wa'azi da turanci. Wannan zai taimaka insha Allahu wajen kawo ƙarshen wa'innan matsaloli. Allah ta'ala ya mana tawfiƙi, ya shiryar da mu, ya kuma kawo mana mafita cikin abubuwan da muke fama da shi. Wa'innan matasa da ake ta kamawa, Allah muke roƙo ya kuɓuto mana da su lafiya, ya tsare mana mutuncinsu kamar yadda suka tsare mutuncin Fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine jawabin da nake so ɗan ƙara game da bayanin.